Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Na 43.
Yau muna darasi na 43.
Haka yake.
Yau wani birkitaccen hadisi ne cikin Sahihul Bukhari.
To.
Duk rashin basira ka sai ka gane wannan abin shiri ne. Billahi, ko kai ka kawo rashin basira duniya, sai ka gane abin da Bukhari ya kawo shirme ne na ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ɗauko mu gani.
Na'am.
Ka san abin da hadisin yake ciki? A ɗaga shi haka yake, Malam Bashir kwamfuta. Shi abin da hadisin ya ce, gaɓoɓi da za ka gani cikin hadisin inda ba su da makama sun ƙaƙƙaryata Ƙur'ani. Hadisi ne wanda aka ce lokacin da manzon Allah ya zo rasuwa, wai ya kira sahabbai sai ya ce, "Ku kawo, zan rubuta muku wani littafi wanda ba za ku ɓace ba a bayana." A'a. Sai suka kama hayaniya, wai sahabban suka yi ta cewa ba za a ba da ba, su suna cewa a ba da. Sai shi manzon Allah da ya ji hayaniya ta yawa, sai ya kore shi, ya kore sai ya ce, "Ku fita ku bani wuri, bai kamata ban da lafiya ku zo ku dame ni da hayaniya ba." To ayoyin da wannan abu ya ruguza idan muka tafi, na farko Allah ce, "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi."
Ƙwarai ku.
Allah ce kar ku daga sauti ya wuce sautin annabi. Duk wanda ya yi sauti, sautin shi ya wuce na manzon Allah gaban manzon Allah, in dai ba jahilin ƙauye ba ne ya zo akan bai sani ba, to Allah ya ce sai aikin shi ya rushe. To yanzu waɗannan sahabbai ne ciki hada Sayyidina Umar, hada Ibnu Abbas, duk suna ciki, zamu kawo su a wurin. Sai aka ce saboda hayane su ne ma manzo Allah ya ce, "Ku tashi ku bani wuri," kuma jinya ajali ce. Wannan ke nuna suna so su nuna maka kamar ba a rabu lafiya ba. Kun ji ɗaya. Na biyu kuma caye akatubu lakum kitaban, zan rubuta muku littafi. To ina hadisin da kuka ce bai iya rubutu ba? Ya ce kuma a kawo akatubu lakum kitaban, in rubuta muku littafi.
Ƙwarai ku.
Ku kuka ce bai iya rubutu ba kuma. Ka ji gaba ta biyu. Gaba ta uku kuma, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me hukunci wanda ya saba mashi? Annabi ya ce ayi, ya ce a'a. Allah ce duk wanda ya saba ma umarnin annabi dan wuta ne. To ya aka kuma kuka ce wasu suka ce ba za a ba da ba? An ce cikin wanda ya ce ba za a ba da ba hada Sayyidina Umar. Annabi ya magana kuma a kiya. Kuma kun san Qur'ani ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta son rai kwata kwata. To yanzu cewa a ba da a yi rubutun nan na addini, kun ga umarni ne na Allah kenan.
Ƙwarai ku.
To mi wannan ke nuna muku kenan? Cikin saƙon da manzo Allah ya kawo, saƙon nan bai cika ba, don ga wani abu ya ce zai rubuta, an hana shi ya rubuta. Sannan wata gabar da ke gaba, shin tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba, akwai maganganu cikin wannan hadisi. Akwai gaɓoɓi da yawa.
Gaskiya ne.
Mu yi gaba. Na farko a cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladul Awwal, hadisi na 114, ya ce an Ibn Abbas qal, daga Ibn Abbas an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lammashtadda bin nabi sallallahu, shi Ibn Abbas ya ce lammashtadda bin nabi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu, lokacin da jinyar manzon Allah ta ajali ta yi mashi tsanani, qala, sai manzon Allah ya ce, "Ituni bi kitabin, ku zo mani da littafi, aktubu lakum kitaban, zan rubuta maku wani littafi na musamman," kamar ya ce ku kawo takarda in maku rubutu, la tadillu ba'dahu, ba za ku bace ba bayan wannan rubutun da zan maku. Qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, "A'a, innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ghalabahu alwaja'u, manzon Allah jinya ce ta yi mashi tsanani, wa inda na kitabullahi hasbuna, littafin Allah yana wurin mu ya ishe mu, bamu da buƙatar ya ce zai rubuta mana wani abu." Fahtalafu, sai suka yi saɓani tsakaninsu, wasu suna cewa a bashi mana ya rubuta, wasu suna cewa a'a, da Allah kar a bashi. Wa kasuran lagadu, sai hayaniya ta yawa. Ƙala, wai sai manzo Allah ce, "Qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbaghi indi tanazu, bai kamata ku zo ku ci gaba da hayaniya a wuri na ba, gani bani da lafiya." Fa kharaj Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya fita, ya kuli yana cewa, "Innar raziyata kullar raziyata ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabi." Yace ba masifa da tafi zama masifa kamar hana manzon Allah da aka yi wannan rubutu. Na farko, matsalolin da ke cikin wannan hadisi inda ya karyata ayoyi, farko rusa annabcin manzon Allah ne. Kuna gaya mana annabcin bai yi da cika ba, tun da gaya ya ce a bashi akwai abin da zai rubuta aka hana shi. Kenan akwai sauran saƙo daga wurin Allah wanda bai faɗa ba kuke nufi.
Shi kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na kammala maku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika maku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda maku addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To Allah ya ce ya kammala, sai kuma ka ce annabin ya ce wai a bashi ya rubuta wani abu. Kuma gashi Allah ce wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى.
Annabi bai yin magana ta son rai, in ka ji yayi magana.
إن هو إلا وحي يوحى.
Sai in wahayi ne aka yi mashi. To yanzu wahayi ne tunda ya ce a ba da a rubutun kenan, in ya tabbata da wannan hadisin gaske ne, Allah ne ya gaya mashi cewa ya ce a bashi ya rubutun, gashi kuma an ki bashi.
Gaskiya ne.
Ku gane hadarin da ke cikin wannan abu. Kuma gabar da ke akwai, shin yanzu idan har manzon Allah zai ce a bashi zai rubuta wani littafi aka hana shi, to ina ga Bukhari ko Muslim?
Ƙwarai ku.
Sahabbai suka hana, suka ce a'a, ba za a bashi ba, mu littafin Allah ya ishe mu. To ina ya aka shi ko Bukhari ya samu dama bayan shi bai ga annabin ba, bai ga sahabi ba, bai ma taba ganin tabi'i ba?
Gaskiya ne.
Kakasa inda shi ne, inda sahabbai na nake nan bugun shi za su yi. Tunda yanzu an ce gashi manzo Allah ne ya ce ku bani in rubuta, suka ce ba za mu ba da ba, littafin Allah ya ishe mu.
Gaskiya ne.
Kenan gabar da ke akwai kuma shine ta zancen iya rubutun nan, ya ce ku kawo aktubu lakum kitaban, in rubuta muku littafi.
Ƙwarai ku.
To ina magana ku wancan hadisin da kuka ce bai iya rubutu ba? Gashi nan ya ce aktubu lakum kitaban, in rubuta muku. Ya kai a wurin wani bai ce ai baka taba rubutu ba, ko ne ya ce ai baka iya ba? Ya kai wannan magana bata taso ba. Kuma sannan mine ne hukuncin saba ma annabi?
Ƙwarai ku.
Falyahzaril ladzina.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wannan taron gabaki ɗaya da taron sahabban da annabcin gabaki ɗaya, wannan hadisin yana rusa abun ne.
Ƙwarai ku.
Domin Allah ya ce duk wanda ya saba ma umarnin annabi to sai azaba mai raɗaɗi ta same shi. To yanzu gashi an ce sahabban sun tada rikici, sun ki bashi ya rubutu. Sun saba ma umarnin shi ko ba su saba mashi ba?
Sun saba.
Rikice-rikicen da ke cikin wannan hadisin, babban abin da zaka hango shine, shi yanzu tun da aka ce manzon Allah ne aka ce ya kawo a yi rubutu, sai aka ce ba a bashi ba, to ina magana kuma, ina makoma su Bukhari da Muslim, wanda ba su ga sahabi ba, ba su ga tabi'i ba, wanda ya ga annabi ma ba su gani ba.
Gaskiya ne.
Eh? Sannan wani abu da zaka maido kuma, shin idan ya ce zai rubuta wani abu, wai ba za ku bata ba a bayana, shi ya kawo aya awalam yakfihimu.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Annabi ya ce anna anzalna alaykal kitab, Allah ce mun saukan maka da littafi. Annabi shi ya kawo wannan ayi. Allah ya ce anna anzalna alaykal kitab, mu muka saukan maka da wannan littafi, yutula alaihim, ana karanta masa shi. Shin awalam yakfihim, bai ishe su ba ne?
Gaskiya ne.
Awalam yakfihim, bai ishe su ba. To ina magana shi da ya kawo wannan ayar kuma ya ce ku kawo zan maku wani rubutu, ba za ku bace a bayana ba?
Bai yiwa.
Idan har haka ta faru, an farusa annabcin ne kenan, akwai sauran wani abu ha. Yanzu wa ya san mine ne abin da zai rubuta to?
Ƙwarai ku.
Eh? Waye ya san meye ne? Kenan akwai sauran sako da ba kawo ba kuke nufi? Sannan kuma gabaki ɗaya an rusa taron don mi? Saboda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To gashi a hadisin sai kuka ce hayaniya ta tashi a sadda manzon Allah ke jinya ajali, har ya kori sabon ya ce ku tashi, qumu anni, ku tashi ku bani wuri. Wai saboda ya ce wala yanbagi indi tanazu, bai kamata ku zo gabana kuna jayayya kuna hayaniya ba. Shine wa kasarar lagadu kenan, hayaniya ta yi yawa. To Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ba waɗanda suka yi imani. Su waye mu'minai na farko a duniya? Ba sahabban ba?
Sahabbai ne.
Su ne aka ce masu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku yadda ku daga sautukan ku sama da sautin annabi. To kare ta wannan ayi suka yi dukansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gashi an ce sun tada hayaniya.
Ƙwarai ku.
Kuma aka ce wala tajharu lahu bil qawli, kar ku riƙa bayyana mashi magana.
Gaskiya ne.
Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke ma junanku magana. Aka ce in kuka yi haka an taɓa da amalukum, ayyukan ku sun ɓaci, wa antum la tash'uruna, ba ku san ayyukan naku ma sun ɓaci ba.
Gaskiya ne.
To ina magana fahtalafu, wai su suka yi saɓani, suka yi saɓani wanda manzon Allah.
Haka ne.
Fahtalafu, suka yi saɓani da shi, wani ya ce a bashi, wani ya ce ka a bashi. Me hukuncin saɓani da manzon Allah? Wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Duk wanda ya sake ya sabawa manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana gare shi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya bi wata hanya ta daban, Allah ce sai mun iza ƙeye shi inda ya ta sama wa dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Ashe kenan sabawa manzon Allah, wannan hadisin gabaki ɗaya shiri ne ba a yi ba, babu shi, ba labarin shi, shiri ne kawai na tatsuniya.
Ƙwarai kuwa.
Domin in ya tabbata shi wannan hadisi ya rusa duk gaba ɗaya harka addinin musulunci.
Haka ne.
Duk ayoyin da ke cikin Qur'ani sun tashi aiki, ayoyi ga sunan birjir sun tashi aiki.